Bismillahirrahmanirrahim. Darajar ƙwarya, babi na 14. Ƙarfe 9 PM kafin su tafi sai da aka sake saka ta ta yi wanka. Ta fito aka shirya ta sannan suka wuce. A halin yanzu tana zaune hannunta riƙe da tire na indomi wanda Dr. Serish ta dafa mata kafin su wuce. Ci take yi hankali a kwance yayi da gefe take tuno ko ya sa Abdul Jawab oho. Sannan ta tuno rayuwarta da Sulami mai gari da Zainabu mai kunun zaki. A hankali ta fara tuno wannan saurayin da ya watsa mata romo. Sannan ta tuno maganganun da ya jibga mata tare da tuno ramuwa da ta yi alkawarin yi. A hankali fuskar Prince Anush take mata kama da fuskar wannan saurayi, saboda kan abin da wannan saurayi yake ita kam kama yake yi mata da shi. Izza, jiji da kai, kwarjini, kyau, haske da sauransu. Kamar an ce ta duba WhatsApp, ta janyo wayarta tana kunna data. Bidiyo ɗin da aka yi musu ya dinga shigowa. Anti Saidu ce ta turo mata. Sai yanzu ta tabbatar da tabbas Prince ne ta gani a can Abuja. To me ya kai shi? Amma kuwa idan har ya gane ni, duk ranar da ya goranta min zuwa aiki gurin mai abinci, za mu ci uban juna. Ta ƙare maganar tata tana buɗe gurin ajiyar rubutu a waya ta rubuta kwanan wata. Dama ita ba buƙatar zuwansa take yi ba, duk da dare ne. Hakan bai hana ta kunna TV wanda yake manne a jikin bango ba. Rabi kallon nata yana ga waya har bacci ya ɗauke ta. Ta bar data a kunne sannan TV ɗin ma a kunne. A can maganar su Ahmad sun yi kira har sun gaji da gwada lambar tasa, amma ta ƙi shiga. Dole kowa ya kama gabansa, shi kwa dama a gaji yake. Tunda ya sallar isha'i ya kwanta barci mai nauyi awon gaba da shi. A cikin barci ne yake mafarkin gashi a cikin wani irin ruwa wanda ya sha kansa, iya kansa ake gani. Sanyin asubar da ya fara busowa tare da kiran sallah ne yasa ya farga a gigice tare da juyar da kansa gefensa na hagu ya tofar da miyo yana karanto addu'ar neman tsari. Kana ya tashi ya shiga toilet ya ɗauro alwala, kai tsaye ya wuce masallaci. Sai da gari ya yi haske kafin Hasina ta farka ta miƙe da sauri tana mutsaka idanu. Toilet ta shiga ta ɗauro alwala, kana ta zo ta kabbara sallah. Sai da ta yi dai ta shafa addu'a, kana ta tashi ta kashe TV, ta ɗauko wayarta da ke gefen filo ta kashe data. Kana ta koma ta sake kwanciya. Ana idar da sallah yayi addu'o'insa ya shafa, kana ya dawo gida. Kai tsaye ya wuce ɗakinsa. A hankali ya fara hawa upstairs, fuskar nan babu walwala har ya kai ga ɗakinsa. Ko kallon ɗakin nasa bai yi ba, tsabar takaici. Ƙarfe 9:30 AM shine lokacin breakfast ɗin na mutan gidan. A can ɓangaren Umma ta sa an yi musu abinci mai rai da lafiya wanda ta san Prince ɗin yana matuƙar so. Wato funkaso da miyar egusi, sai kamshi take zubawa, sannan soyayyen dankali, sai abubuwan marmari. Ko da aka kawo abincin, jakadiya da kanta ta kawo musu tare da kuyanga Amina wacce take yi wa Prince hidima. Lokacin ya zo fitowa saboda har ya shirya cikin shirin shigar kayan sarauta, ya yi kyau sosai. Tun kafin a kira shi da sarki, shigar shi ta bayyana da tsantsar kyawunsa. Cikin ladabi da girmamawa suke miƙa gaisuwarsu lokacin da ya gama saukowa daga upstairs ɗin. Kamar ko da yaushe shi ba mai yawan murmushi ba ne. Ni dai na ce murmushinsa mai tsada ne. Ku kuma ku koma da abincin nan, Prince ya faɗa yana gyara mazaunin agogon da yake ɗaurawa. Cikin girmamawa jakadiya ta ce, Allah ya taimaki Yarima, umarni ne daga gurin shugabata. Cikin tsawa gami da karaji ya ce, idan kuka ajiye waye zai ci na ce? A ɗarare suka bar gurin saboda sometimes idan Prince ya rikice kai ka ce mahaukacin zaki. Kafin ya buɗe do sun yi nisa sosai. Cikin takunsa na ƙasaita ya ƙarasa parking space kamar inda yake a can, a nan ma akwai securities da yawa. Yana zuwa suka buɗe masa backside ya shiga. Sam zuciyarsa ba ta jin za ta iya zuwa sashen mai martaba ko sashen Umma, bare har su samu damar yi masa wata nasihar da ba amfani za ta yi masa ba. Ta ji hananiyarsa da mutane amma bata leƙo ba saboda lokacin har ta tashi ta yi wanka. Yunwa da ta fara damunta ne sa ta fito zuwa kicin. Kamar inda take a gidansu haka ta yi. Kwangwamin madarar gari ta ɗauka Peak irin babban nan, sai na Milo, sannan suka da ta dubo a kwaf ta da ɗakinta. Har ta zauna sai kuma ta koma ta ɗauko electric stove da flask na ruwan zafi. Kana ta ɗauko kwalin indomie ta ƙara da gudu. Sanya key ɗin da ta yi a ƙofa yana daidai da dawowar Prince Anush yana haurowa saman benen da sauri. Kicin na ga ya nufa ya murɗa key ya zare, kana ya buɗe ɗakin sa ya shiga, ya ajiye key ɗin sannan ya kulle ƙofar tasa ya fice. Kai tsaye daga nan gidan wurin aikin sa ya nufa, inda kowa ya fara mamakin ganin sa saboda sai cewa suke amaryar ta bar ango ya fito. Shuka fuskar nan babu walwala, haka yake shige su ba tare da ya ce musu komai ba. Yana zaune a ofis.
Ya zabga uban tagumi aka turo ƙofa. Da sauri ya janye hannunsa tare da kallon bakin ƙofar saboda ya ga kowaye ya balbale shi da masifa. Arman ne a tsaye ya ƙaraso yana yi wa Prince Anush ɗin murmushi kafin ya ja kujera ya zauna. Har yanzu Prince ɗin bai ce masa komai ba. Barka da safiya ango, ya amarya, da fatan an sha soyayya cikin ƙoshin lafiya. Sai a lokacin Prince ya ware idanuwansa sosai kana ya ce, to tsohon munafiki, wallahi Arman, wallahi Arman, na rasa ya aka yi ka raina na haka. Kar ka sake kira na da sunan ango. Prince ya yi magana har yanzu fuskarsa a murtuke. Prince Anush sannan sai a sa Prince waye ma sunan matar taka? Sosai ya gama kular da Prince ɗin saboda san bai ji daɗin iskancin da yake yi masa ba. Gashi ba wani mai son yawan magana ba. Yau ran maza ya ɓaci, ya jingina kansa da bango tare da ɗaga kai sama. In seriously Arman ya ce, abokina, wallahi ka kwantar da hankalinka. Yau saura kwana 59 an faɗi shekara ma ta zo bare wata 2. Insha Allah kafin wata 2 ya zo komai ya watse. Arman ya faɗa yana dafa kafadar Prince. A hankali ya ɗago kai kafin ya ce, ni fa bana ƙaunar Allah ya nuna min ko da fuskar yarinyar nan. Wallahi na tsane ta, bana ƙaunar ganin ko da idanu ko da inuwar ta ne. Wannan duk mai sauƙi ne. Ai ta san matsayinta. So kar ka wani damu saboda aure ne aka yi shi na yarjejeniya ba ya auren so da ƙauna ba. Amma sai dai ka janyo mana magana ko? Ina yin fakin mota ake sanar min da ka zo. Prince ya ce, to sai me? Tita haɗa ta sha sai indomie da ta dafa. Daga ita sai maginta. Ko man gyaɗa babu. Ta je kicin domin ta buɗe ta ji a kulle. Dole ta dawo ta haƙura. Sha'awar sakowa downstairs ta yi sai da ta sake kallon fuskarta tare da shigarta Amiru kafin ta ɗauki wayarta. Tana sanye da riga da zani na atamfa. Ɗinkin ya yi mata kyau sannan ya amshi jikinta. Sai da ta kulle ɗakinta kafin ta sako a hankali hannunta riƙe da waya. Sakowar ta yayi daidai da turo ƙofa aka yi sallama. In mata ne su uku suke tafi, kowace hannunta riƙe da kayan abinci kamar ɗazu da bata san ma an kawo ba. Bayan ta amsa sallamar tasu ta zauna akan kujera mai zaman mutum ɗaya. Kana suka durƙusa suka gaishe ta. Ta amsa kafin ta ce, daga ina? Ta farkon ta ce, mu bayi ne masu yi miki hidima, sarki ne ya turo mu. Ta yi murmushi kafin ta ce, masha Allah, sannunku. Ta farkon ta ce, sunana Amina. Ɗaya ta ce, sunana Aisha. Ta ukun ta ce, sunana Maryam. Hasina ta yi murmushi kafin ta ce, masha Allah. Dukansu daga mai shekara 20 Amina kenan, sai mai shekara 22 Aisha. Maryam mai shekara 25 ta girme su, don har Hasinan ma babu sa'ar ta a ciki. Girman jiki ne kawai tunda shekarar ta 18 years. Tana daga kan kujera suna ƙasa suna yi mata hira tare da ajiye mata kayan marmarin a saman tebur. Amina ce ta fare mata ayaba da lemo, kana ta miƙa mata cikin ladabi. Kasancewar Hasinar ba mai girman kai ba, tana da son jama'a yasa ta sake da su. Har yamma suka tambaye ta abin da za a dafa, ta ce musu kar su damu su wuce kawai. Kasancewar lokacin ƙarfe 5 p.m. ba ta ƙaunar ta ga sun haɗu da Prince. Har suka tafi bata koma ɗakin ta ba. Tana zaune tana tuno rayuwa iri-iri saboda iya sallar azahar da la'asar da ta yi sannan ta sake dawowa. Abin mamaki har aka yi magarib tana zaune. Aka turo ƙofa ko alamar sallama babu. Ta miƙar da kafaɗarta a hanyar wucewa saboda ko jiyawa ta ga kowaye bata yi ba. Sai dai ta ji an yi fatali da ƙafar tata. Da sauri ta juyar da kai gare shi har ya kai zai haura bene kafin ta ce, wallahi ka ci bashi, akwai ranar ramawa. A zuciya ya juyo yana dawowa, ta wuce wani ɗaki da ke nan ƙasa ta kulle ƙofar. Tunda ya turo ya ga ƙofar ta ki buɗewa dole ya haƙura ya wuce nasa ɗakin. Zufa babu ta inda bata karyo mata saboda irin wannan ƙirar jikin da Allah ya yi masa, idan hannunsa ya shiga jikin mutum Allah ne kaɗai ya san wuyar da zai sha, tunda hannayensa har wani murɗewa suke. Sai da ta buɗe ƙofar ta lura da toilet ma take tsaye. Da sauri ta fice tare da haurawa sama. Ga mamakin ta nan ma ya kulle da ki, ya cire ki ɗin. Cikin tsananar baƙin ciki ta da ƙasa tare da ɗaukar hijab ɗinta da ke ajiye a saman kujera. Toilet da ke nan ta shiga ta ɗauro alwala, kana ta zo ta kabbara sallah. Ta ga dif babu wutan nepa sannan babu fitila a falo. Allah ya taimake ta wayarta akwai caji saboda tun zaman su na ɗazu ta juna. Ta kunna wayar ta kabbara sallah akan kafin. Daga can ɓangaren sai gutar da wutar falo ya kasance iya sama ne da wuta. Ya kuma kashe ta ko ina sai dai ɗakinsa kaɗai. Ya alƙawarta wa zuciyarsa zaman da za ta yi a gidansa ba za ta taɓa yin rayuwar jin daɗi ba har lokacin tafiyar ta yi. Bayan ta idar da sallar ta daga hannu sama tana roƙon Allah, sannan ta shafa tare da miƙewa ta koma saman kujera. Ta ɗauki aful ta fara ci saboda rabanta da abinci tun safe sai lemo da ayaba da ta sha ɗazu. Dole aful da kankana wanda ake yane su da farar leda ta sama suka zame mata abinci. Sai da ta yi gyatsa sannan ta miƙe ta haska da wayarta ta ɗauki lemo Maltina ta kora kana ta ajiye gwangwanin a saman firij. A nan doguwar kujera ta kwanta tare da lulluɓe jikinta da hijab.
Sam ta kasa kashe hasken wayar saboda ba ta shiri da duhu. A hankali ya leƙo ya ga ta yi bacci saboda har ta gyara kwanciya. Ya taho saɗar ya ɗauke wayar ya koma sama ya kashe wayar duka. Ko da ta farka yin fitsari cikin dare ta ga duhu sosai, mamaki ya kama ta. Ina wayar ta? Amma ta laluba bata ji alamun komai ba. Dole ta rintse idanuwanta tunda ba wai ya matse ta ba ne sosai. Ta koma ta kwanta, baccin ya sake ɗaukar ta. Kiran shiga na sallar asuba ne fara yasa ya farka tare da shiga toilet, ya yi alwala ya fito da sauri zuwa masallaci. A nan ya ganta a kwance tana sharar baccinta, har ya je ya dawo bata farka ba. Hasken safiya da ya haske mata ido ne yasa ta ware idanuwanta tare da yaye labule ta kalli window. Da sauri ta shige ɗakin da ke kusa da toilet. Allah ya taimake ta akwai gado a ciki, sannan har da sallaya. Bayan ta yi alwala ta kabbara sallah, tana idarwa ta kwanta tare da sanya key ta rufe ƙofar. Tana kwance tana tunanin inda wayarta ta faɗa, saboda a tunaninta tana barci har ya fice bata ji motsinsa ba. Yana fitowa ya sa ƙofar key ta baya ya wuce gurin aikinsa. Can ɓangaren mai martaba yake tambayar Umma shin lafiya rabansa da sanya Anish a idonsa ya kwana 3 kenan. Umma ta ce wallahi ita ma ta kwana 2, amma tana jin dai lafiya tunda lafiyar ce ke ɓuya. Cikin son ganin ɗan nasa ya ce ina neman sa a gaya masa. Umma ta ce to an gama, tare da ficewa. Tana cikin tafiya za ta je sashen ta, ta haɗu da Hajiya. Kallon kallo suka shiga yi yayin da kowanne da abin da zuciyarsa take bashi. Kamar inda Umma ta so ya faru, saboda yaron Hajiya yana cin a Egypt babu lafiya, rai a hannun Allah. A halin yanzu ma za ta je sanarwa da mai martaba ne, saboda idanuwanta a cike suke da hawaye. Dama ba magana suke yi ba. Umma na koma sashen ta riƙe haɓa tana cewa ita ko wannan lafiya oho. Kafin ta fara tunanin rashin hankali irin na Prince ɗin da ko kawo musu matar bai yi ba. Ita kam ɗanta ne na fara, ba za ta iya zuwa sashensa ba, ko ranar biki ma burga ta yi masa. Abin ya matuƙar bawa Hasina mamaki, ta farka ƙarfe 10 am babu abin da ta sa a bakinta. Allah ya taimake ta a toilet na ɗakin da take yanzu akwai sabon brush da makilin, ta samu ta tsaftace bakinta. Ko da ta yi wanka bata da kayan sawa, ta fito falo tana neman wayarta. Ta duba ta duba amma bata gani ba. Abin ya matuƙar ɗaure mata kai, dole ta fara tunanin ko mugun ne ya ɗauke mata. In ko shine ya cuce ta, ya gama da ita. Ta zauna saman kujera tare da yaye ledar da ke saman kayan marmarin, duk sun fara tsami, kasancewar kowanne ba a jikin ɓawonsa yake ba. Haka ta dinga sha tana ɓata rai. Hamdala ta yi tare da nufar gurin fridge ko za ta samu abin wani abin ta kora. Gam a rufe ta ji babu alamun zai buɗe. Sosai ta fara tunanin har da makircin mai zamani. Ta koma ta zauna. Ga mamakin ta har bayin da suka zo jiya yau ko ɗuriyarsa bata ji ba. Hankali a tashi ta je ta murɗe handle ɗin ƙofa, ta ji shi ma ya rufe. Lokacin da ya shirya ya fice ya tarar da su za su shigo, hannunsu ɗauke da tire na abinci. Ya kore su kana ya ce idan har ya sake ganin su sai ya sa an yi musu hukunci mai tsanani. Dole suka koma. Sai sam sai yanzu take nadamar shigowar ta gida, sannan kuma take nadamar dama a ce guduwa ta yi. Har ta gwammace gara rayuwarta da Abdul Jawab akan rayuwarta a kurkukun nan. Babu wutar nefa, babu waya, babu kayan sawa, babu man shafawa. Ta haɗe kai da gwiwa kana ta faɗa tunani mai zurfi. Tunda ya ji rashin lafiyar ɗan uwansa gabaki ɗaya ya ruɗe, duk da ba wai suna shiri da shi ba ne, amma ciwo da jini ya wuce wasa. Dole ya dawo gida domin an sako shi a jirgi tare da wani wanda suke karatu tare. Ciwon ya tashi haka nan jama'ar gidan har ma da Umma, tunda ta ji rashin lafiyar tasa ta kiɗima sosai. Mutane an tare, ƴan uwa da abokan arziki. Abin ya ba wa Umma mamaki dan ta ga Prince har sun gaisa bata ga Hasina ba. Tana so ta tambaye shi, jama'a sun yi yawa. Tana zaune a falo saboda zaman can ɗin ya ishe ta. Ya shigo a zafafa sai sauri yake kamar wanda zai tashi sama. Bai ma san tana falon ba. Ya haura sama. Cikin sa'a idanuwanta suka sauka kan key ɗin da ya faɗo a aljihunsa. Da sauri ta je ta ɗauka duk da bata san na meye ba, amma baya rasa nasaba da na ƙofofin gidan. Kafin ya fito ta koma wancan ɗakin. Ya sauko da sauri kamar inda ya haura step ɗin ɗazu. Har ƙofar falon ma ya mance bai rufe ba. Yayi gaba saboda gabaki ɗaya baya cikin nutsuwarsa. Sakamakon kiransa da aka yi aka ce ɗan uwansa Abdulhamid Allah ya yi masa rasuwa. Duk da tasowar da suka yi na rashin jituwa, bai hana Prince zubar da hawaye ba. Suna zaune a fadar mai martaba, daga masu addu'a sai masu kuka, saboda shi kansa mai martaba ciwon ɗan nasa ya matuƙar taɓa shi. Tsoro duk da ba wai ya gan shi ba ne, ashe ma cutar ta ajali ce. A fili mai martaba ya ce Allah ya gafarta wa Abdulhamid, duk da masu zaman fadar suka amsa da amin. A can fat ɗin Hajiya an cika sosai, ana ta yi mata gaisuwa. Umma ma tana can. Ni dai na ce mai rabawa ta raba, end of kishi kenan. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.